Shi kuma musulmi na gaskiya ba shi da abin da ya wuce mai annabi. Duk abin da muke takama da shi bai kai matsayin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Dan haka kare mutuncin manzon Allah a wajen musulmi ya zama wajibi ne, domin ƙaunarsa ta zama dole. Ba mai shiga aljanna babu manzon Allah tare da shi. Tun to suna cewa Allah ka yi mana gafara, wallazina sabaquna bil imani, saboda su ne suka zo da imani, su suka yi sallama da iyayensu, suka yi sallama da matansu, suka yi sallama da 'ya'yansu, suka rufe kasuwarsu, suka ɗaura dabbobinsu, suka tafi isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu da yawa ba su dawo. Yanzu ɗauki misali kawai kafin ayar ta ƙare mu ɗora abin da za mu ɗora. Lokacin da Umar ɗan Khattabi ya kama tsakiyar duniya, ya shigo har Afirka, ya turo gwamnan farko Amr bin al-As, shine gwamnan farko a ƙasar Misr, Egypt, tana nan Afirka a yau. Ya kama ƙasar Spain, ya shiga ƙasar Lebanon, ya haɗa Iran da Iraki da Kuwait, duk tsakiyar duniya wanda Umar ke so a kama mishi za a kama mai saboda ƙarfin musulunci. Amma gwamnan farko da ya zo, Amr bin al-As, abin da ya gaya ma Allah, alƙawarin da ya ma Allah shine a matsayina na gwamna da aka turo ni in zama gwamna, ni ma sai na yi wani aiki a matsayina na gwamna domin na tsaya gaban Allah da tashin alƙiyama. Zan nuna ma Allah ko da abu guda ɗaya ne wanda ne ma musulunci. Duk inda zaka taɓa aiki na gwamnati ko aiki na kasuwa ko siyasa, idan baka yi ma Allah aiki ba, duk abin da ka taɓa aikin banza kai. Duk aikin da babu Allah a cikin shi, babu wani aiki a cikinsa. Shi yasa ya ɗauki dukiyar gwamnati ya haɗa mutane masu wa'azi, masu jihadi, masu irda saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin Uqbatu bin Nafi'u, suka fito daga ƙasar Egypt suka faɗo ƙasar Libya, suka faɗa wannan yankin na ƙasar nan da ake ambata ta ƙasar Chad. Uqbatu bin Nafi'u ya janyo sahabban nan har ƙasar Maiduguri, Najeriya. Shi yasa musulunci ya fara samuwa a Borno. Ya hau kan wannan bodar ya tafiya da su. Uqbatu bin Nafi'u bai yada zango ba sai a cikin garin birnin Kebbi. A birnin Kebbi suka daɗe wanda ba su irinta ba, suka koma ta Niger, suka tafi Mauritania, suka je Tunisia, suka je Morocco, suka je Senegal. Mai ruwaya hadisin ya ce a lokacin da suka tafi Senegal, a cikin mutum 13,000 kusan mutum 7,000 ko 8 sun mutu a hanya. A nan ne ya gama wa'azi, ya ga cewa to za a juya kuma zuwa gida a je a kai ma gwamnan rahoto. Ya ja linzamin dokinsa a cikin tako, ya ji kafafun dokin sai riƙe, ya kalli ruwa iya ruwa a Senegal, kogin da ke Senegal daga shi banda Allah babu wanda ya san garin da ke gaba, babu gari a gaba. Nan ne ya fashe da kuka, yana kuka yana shashaka. Ya sa hannunsa a baya zaro takobinsa, sai da ya kabara 12 sahabbai suna amsawa. Ya ce na rantse da Allah da na san akwai gari a gaban ruwan nan, sai na keta wannan ruwan a yanzu, ko da zan mutu a cikinsa saboda farin cikin isar da saƙon annabi. Wani ya buɗe baki ya zagi sahabban annabi, Allah ba zai bar ya zauna lafiya ba. Shi yasa Allah ya ce kai musu addu'a yadda waɗannan suke faɗi, wallazina sabaquna bil imani. Allah waɗanda suka rigaye mu da imani. Nan ya gaya musu ba zai iya keta ruwan ba, amma haka yayi kwana ya dawo ya koma ya je isar da sako, duk sun kai. Yanzu mutum ya buɗe baki ya zagi Uqbatu bin Nafi'u, shi a cikin manyan sahabbai a ajin ƙasa ne, muku a wajen mu babba ne. Domin idan kana taɗin sa Abubakar, ka kira Umaru, ka kira Usmanu, ka kira Ali, ka kira Zubairu dan Awwam, ka kira Talha bin Ubaydullah, ka kira Abdurrahman bin Auf, ka kira Sa'ad bin Abi Waqqas, ka kira Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufayl bin Abdul Uzza, ka kira duk waɗanda zaka je ka kira su Amir bin Jarrah, waɗanda Allah ya ba su certificate din shiga gidan aljanna. Waɗannan su goma tun suna dare Allah ya gaya manzon Allah su zama waɗannan 'yan aljanna. Ba wani mutum ɗaya da ba zai mutunta waɗannan mutanen ba idan ya san ni'imar da Allah ya bai ta addinin musulunci. Dan sun ba shi gudunmawa. Su suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake neman taimako. Shi kuma musulmi na gaskiya ba shi da abin da ya wuce mai annabi. Duk abin da muke takama da shi bai kai matsayin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kare mutuncin manzon Allah a wajen musulmi ya zama wajibi ne, domin ƙaunarsa ta zama dole. Ba mai shiga aljanna babu manzon Allah tare da shi. Tunda ya gaya ma Abuzar al-Ghifari, Abu Zar ya ce ya manzon Allah, kana ka tura ministoci, ga alƙalai, ga sarakuna, ga gwamnoni, ka bani tare da kai. Ce na sarauninka Abu Zar baka da tausayin masu kuɗi, kai kana da tsananin tausayin talakawa. In na baka shugabanci ba za ka ɗaga masu kuɗi kafa ba. Ya ce ni kuma ba zan tura ka ba, dan ina tura ka ba kai daidai ba, cire ka nake. Ka'idar da manzon Allah ya gaya mai kenan, ce in na cire kuma shi ba shi da kirki, yana iya sa ka ji haushi na. Ilimin da manzon Allah ya karanta Abu Dharr al-Ghifari shine idan ka ji haushi na ne da ƙwayar zarra, wallahi duk sallar da kai sai an bi da kai ta wutar jahannama.
Saboda matsayin manzon Allah sallama, ba wanda zai ji haushin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bari ya zauna lafiya. Shi yasa duk wanda bai san manzon Allah sallama, Imamu na Malik, Allah ya yi mai rahama, yake cewa da Allah ce ya giza bihimul kuffar, su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya halice su ne dan su bakanta ma kafiri rai. Duk wanda ya buɗe baki ya zagi Aisha ko ya zagi mahaifinta, to manzon Allah ne ba zai iya tare shi kai tsaye ya zagaye ba saboda girman sa, sai ya fake a Najeriya yake, Allah baya bari ya zauna lafiya. Sai Allah ya jarrabe da masifa biyu don ka taɓa waɗanda Allah yake so. Na farko, Allah zai jarrabe da masifar ɗinka baƙaƙen kaya. Duk farin yadi da ake sayawa a garin wallahi baki ne.
Allahu akbar.
Na biyu kuma Allah zai ɗora mai tallan tafiya, ya taso daga kamban jihar Kebbi ya zo Zariya yana tattaki a ƙasa saboda ya zagi wanda Allah ke so. Muhammad bin Kilabata ya ruwaito cewar na ga wanda ya mari matar Sayyidina Usmanu, ita ce na Ilal. Ranar da aka yi mitin a Misra, aka yi mitin a Basra, aka dawo Kufa, aka zo Madina, aka zagaye gidan Usmanu za a kashe shi. Aka zagaye gidan Usmanu za a kashe shi. A ranar da Aliyu dan Abi Talib ya gaya ma Hassan da Husaini, su ne jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk abin da manzon Allah, ka san iyaye da yawa kakanni sun fi son jika fiye da ɗan da suka haifa. Idan ka ƙaunar da manzon Allah ke ma Hassan da Husaini za ka yi mamaki. Amma duk lacca da ake a Zariya ba za ka taɓa ana magana Hassan ba sai dai Husaini, saboda Husaini ya ba da maslaha musulmi su haɗa kai. Kaga yanzu wani abu ne ya bani tausayi. Muna tasowa daga gidan da nake zaune zuwa wannan masallacin da yara, sai muna magana wani malami abokina, sai aka gaya min yayi magana akan wata lacca, sai na ce muna cikin masifa. An yi taro, an yi lacca, ana son a yi haɗin kai akan siyasa, amma an ƙi haɗin kai akan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin haɗari malam. Mun ƙi haɗa kai akan Annabi, amma mun an zo ana haɗa kai akan siyasa. Kuma siyasar demokradiyya a babin larura dole za mu yi ta. To shi yasa waɗancan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da daraja. Shi Muhammad bin Kalabata ya ce na ga mutumin da Allah ya canza mai halitta da ban taɓa gani irin ta ba. Na ce waye kai? Yace ni na mari na ilatu, matar Sayyidina Usmanu, wanda ya auri Ruqayya ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko, da ya bashi ita da farko. Ya hijira ne daga Makka zuwa Habasha. Hankalin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai kwanta ba sai da ji labarin Usmanu. Tara sai ya bashi Ummu Kulsum. Tara su manzon Allah ya ce da muna da uku sai mun kara maka Usmanu. Wallahi da manzon Allah yana da uku sai ya kara. Usmanu ya fi kowa kyauta da kirki. Duk wani mai kuɗi da ka sani a Zaria ko a Kaduna ko Abuja, wallahi ba mai kuɗin Usmanu. Bitti biloniya ne. Abin da ya ce ba mai kuɗin sa, ana faɗin kuɗi da yawa, amma dai a tara halal babu kuɗin tuwa-tuwa, ba irin kuɗin Usmanu ba ne. Kuma sai da ya bar dukiyarsa a Makka, ya dawo yana kwadugo a Madina. Manzon Allah ya mai addu'a, Allah ya azarta shi. Idan Allah ya azarta bawa baya shawara da wani. Wai mutane su tare su yi maka arziki ba za su yi ba, Allah ne mai azartawa. To suka ce wallazina sabaquna bil imani, da ƴan uwanmu da suka gaye mu da imani, suka ce wa wala taj'al fi qulubina, inji sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da magabata na ƙwarai, ya Allah kada ka sa a cikin zukatanmu gillan mugun kulli na jin haushin ƴan uwanmu lillazina amanu. Ku yi sallah da mutum kana jin haushin sa, ku gaisa da makocinsa ka ana dariya irin ta dariyar zaki, dariyar kura, dariyar damusa. Mutum na miƙa ma hannu kuna gaisa yana cewa ina gajiya, ba gajiya Alhaji da baya aiki, ya kwana biyu, a rai yana cewa kai da zan samu dama da na ci uban mutumin. Kuma kana sallah, ai mutum na cewa suna ce ya Allah kada ka ɗora mana kulli. Duk musulmin da zai sallah ai sallah jami'i da shi ana ayi magarba ayi isha'i, ka fito sallah asubahi, ai azhar ai la'asar, wataƙila ma kana azumin kana neman kwana tara nan a cikin kwanakin nan guda 10 da Allah ya ce wa layalin ashir, yana ta azumi yana ibada, amma kuma yana gaba. Kulli masifa da wannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya mai zuciya da babu irinta. Duk mai son ya zauna lafiya da wanda Allah ke so ya bashi na'ima, sai Allah ya cire mijin haushin dan uwansa. Yanzu wani ba abin da ya maka, bai sa an saki mahaifiyarka ba, shi bai aure ta ba, kuma bai ci gadon ka ba, bai ƙwace ma gona ba, bai sa an kore ka aiki ba, bai sa an rushe maka gini ba, ba abin da ya maka. Amma kawai sai ka ga mutum ka gai sai ka kama da zaka ga listin ajali, wallahi wani ba abin da kai mai. Amma da zai ga listin mutuwa sai ya duba maka lambar ran da zaka tafi lahira. Zai ce wani ko na ga kai ne na 75, ina tsammanin ranar 4 ga watan gobe zaka tafi. Saboda tsabar ƙiyayya. Alhaji Nura, ka kalli wannan masifar da muke cikin ta. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, suka ce rabbana ya Ubangijinmu innaka ra'ufur rahim, Allah kai mai tausayi ne.
Ina rantse mana da ubangijin Annabi Muhammad, ba dan tausayin Allah ba za mu zo wannan masallacin mai karatu ba, saboda makiya musu bakar mu. An shirya mana tarko da sharri da bakin cikin da za a hana mu yawo da yan kidnapping da Boko Haram. Yan kidnapping da yan Boko Haram a cikin mu suke. Wata mata a Zaria ana cikin wannan corona, farkon corona nan, ta ce an shigo gidansa ana ruwa, ba na son faɗa anguwar. Ta ce abin da ya ɗaure mata kai, sun biyo mijinta, shi kuma ya taho, Allah bai rubuta mai wahalar ba. Sai yanke ya ce abokinsa ya accident, bare ya shiga gidan. Suka biyo shi, da suka kama ta a gidan suka ce ga yawaye, ta ɗauko wayan, ta ce ai ya tafi masallaci. Ta ce cikin wanda suka zo gidan za su yi kidnapping ɗin mijinta. Abin da yake ce, ce wuri ɗaya fa muka yi sallah da shi a masallaci. Wai kaka ɗauka waɗannan mutanen da suke ɓannan ba a cikin mu suke ba. Wataƙila ma ka gaisa da ɗan kidnapping ɗazu. Ai muna cikin wata al'umma ne ta bala'i, in ka samu kuɗi cikin al'umma ba a binciken ka. Idan karatu ka samu sai a ce yaushe aka haifi wannan yaron, ko ɗazu ko aka haife ka, kai kuɗi yanzu kai babba ne a gidanku. Amma harkar addini jama'a ba sa mutunta ta. Saboda haka Allah mai girma ɗaukaka yake nuna mana wannan. Ƴan uwana, mu kalli wannan ni'ima da Allah ya yi mana ta koyi da magabata. Allah ka sa mu gane wannan. Allah ya ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama. Wahayi ne na Alqur'ani Allah ke gaya mala'ika Jibril ya karantar da shugaban halitta Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, da duk wanda suke cikin ƙasa sai su zanto masu imani. Tunda kan Annabi Adamu, da Allah ya ga dama ba za a yi kirista ɗaya ba, da ba za a yi ba Yahudi ɗaya ba, da ba za a yi mabujusi ɗaya ba, da ba za a yi mai bautar kaza ɗaya ba. Da Allah ya ga dama da tunda kan Annabi Adamu har zuwa yau ɗin nan duk musulmi za a yi. A wajen Allah ba mai wahala ba. Yace da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Yanzu kana matsa mutane ne sai mutane sun zanto masu imani? Saboda duk abin da Allah ya halitta ya ɗauki siffofinsa na tausayi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kirki ba a yi kaɗa yin kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan kana son ka so mutum dan ɗabi'arsa, dole ka so annabi dan halinsa. Ummu Mu'abbadin ta ce idan baka taɓa ganin mutum ba a duniya, kana son ga wane ne kyakkyawa mai kyau da riga, ta ce wallahi duk wanda ya ga manzon Allah ka bai imani ba, ba fi da rabo ne. Domin Allah bai taɓa yin wani mai halitta mai kyau irin baban Fatima ba, bai taɓa yin wanda ya iya haƙuri da kirki irin annabi ba, ba a yi mai kyauta irin annabi ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ban aiko ka ba kawai sai dan dai ka zanto rahama ga al'umma gabaki ɗayanta. Shi yasa Allah ya ce da su afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Yanzu kana matsa kanka ne sai kowa ya zanto masu imani? Wa ma kana li nafsin, ba ta yiwa ga wani mutum an tugumina ya shiga cikin addinin musulunci a yi sallah da shi illa bi idnillahi, sai Allah ya so shi da rahama, sai da izinin Allah. Duk wa'azin mai wa'azi bai sai sa mutum ya shiga ba, domin da wa'azin mai wa'azi na sawa duk mai wa'azi a duniya ba a yi shi kamar babu Fatimatu ba. Amma yana nan Abu Lahab ya rayu kuma ya mutu kafiri, yana nan Abu Jahal ya rayu kuma ya mutu kafiri, yana nan ya zauna da su Rabi'atu bin Khalaf amma ba su kyakkyawan ƙarshe ba. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ce qulin zuru, da zaka ce da su su duba ma za fi samawati wal ardi, abin da ke cikin ayoyin Allah na samai da kasai dan ai imani. Allah ya ce wa ma tubnil ayatu nuzur an qaumin la yu'minuna. Gargaɗi da ake yi da ayoyin da ake gani baya sa mutum ya shiga musulunci sai wanda Allah ya zaɓe shi zama mutum. Duk ni'imar da Allah ya yi mutum a duniya babu ni'imar da ta kai mutum ya waye gari ne cikin masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayi imani da Allah yana bin sunnan ma'aiki. Ba wannan ni'imar da ta kai wannan ni'ima, ba wata ni'imar ta kai wannan. Shi ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya ga mai haka ne dan ya lallashe shi. Ka duba hadisin Jabir dan Abdullahi, ingantaccen hadisi da ya ce mun yi tafiya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mun je wani wuri da manzon Allah ya zauna a wata inuwa ko a wata bishiya. Wani raƙumi ya duba yana da matsala, amma raƙumin ya taso da sauri, ba inda raƙumin ya burki sai gaban manzon Allah sai ya faɗi. Ya sa gwiwon shi a ƙasa ya gaida manzon Allah mai magana. Ya ce muna ganin raƙumin yana magana, yana motsi da bakinsa. Ya ce duk wanda ke wurin ba wanda ya sani, amma Allah ya sanar da annabi abin da raƙumin ke faɗi. Wai ka gane cewa manzon Allah ba sa'an ka ba ne. In ana magana da an zo kan manzon Allah sama to ka dakata kawai. Duk addinin da za a yi in ba annabi a ciki na addini yake. Manzon Allah sallama ya ce ina mai raƙumin nan? Aka ce ya manzon Allah na wane da wane ne. A kira su, wasu matasa ne suka taso da sauri suka gaida manzon Allah, suka ce ya manzon Allah ga mu. Ya ce wannan raƙumin ku ne? Suka ce eh. Me raƙumin ku ne muku ke tada za ku sai za ku yanka shi, za ku kashe shi, za ku yanka shi? Suka ce ya manzon Allah mun gaje shi ne wajen mahaifinmu, raƙumin ya tsoho waya aiki, Shine muka shawarar mu yanka shi. Ce to Allah ya ji da shi kuma ya samu damuwa saboda arzikin da Allah yake so nuna maka cewa babu kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan raƙumin da ka gani, wallahi duk duniya yanzu babu dabba mai daraja wannan raƙumin saboda ya zamani da Annabi. Kawai abin da Allah ya bai zamanin da manzon Allah ya yi. Yanzu tenuwar da manzon Allah ya shekara 10 a Madina, tun farkon halitta har zamani ya kama ba za a kuma yin zamani irin shekara 10 nan ba da manzon Allah ya a Madina, ba za a kuma wannan tenuwar. Kwakwalwa ba za ta kuma yin aiki da ta yi irin wannan lokacin ba. A taɓa samun masu ilimi a duniya irin wannan lokacin ba. Manzon Allah ya ce da su, to ya za ku yi mai haka? Gashi Allah ya sanar da shi. Suka yi shiru. Manzon Allah ya ce, ko za ku sai min da raƙumin nan? Suka ce, ya manzon Allah, da mu da raƙumin duk kayan kai, tsakaninmu da kai kafi ƙarfin kai ciniki da mu. In dai raƙumi ne kana so ya manzon Allah mu maka. Yanzu kai ka haɗa waɗannan mutanen da mu ordinary ko ba ko bai mu kai akan sahaban nan. Mu mutunta su don mu samu aljanna, saboda Allah ya mutunta su. Manzon Allah ya ce da raƙumin, kai raƙumi ka zama nawa, tashi ka tafi duniya, ka ci abinci, ka sha abin da kake so, ka yi duk abin da za ka yi a rayuwarka kafin Allah ya maka wa'adin zai ɗauki ranka. Ka ji rahama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi ya ƙara a ƙarin wannan hadisin ya ce, zan zo da kai kiyama, kai ba za a mai da kai ƙasa ba, aljanna na shigar da kai saboda matsayin annabi. In ba annabi wa zai maka wannan? To Ahlus sunna ya fi kowa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abun wasa ba ne. Imamu Qatada, Allah ya masa gafara, Imamu Qatada yake ambatawa, yake cewa lokacin da Allah ya halicci mala'iku sai ya ba su zallan hankali. Su mala'ikun gabaki ɗaya ba wani mala'ika guda ɗaya da Allah ya baiwa wato sha'awa. Shi yasa ya ce da su, la ya asuna Allah ma amara, ba saba ma Allah abin da ya ba su umarni. Kaga mala'ikun Allah ba sa sabo, saboda duk zunubin duniya da ka gani daga sha'awa yake tasowa. Wani riga yake kallo yana sai ya rinka ɗinka riguna, a ce duk Zariya ba wanda ya fi sa riga, kuma an yi wanda ya fi shi. Dan zamani ya tafi da zamani. Da za ka ɗauko mashi ka nuna mai rigunan da sarki ya rasu ya bari, Allah ya masa rahama, sai ya gane cewa da za a bashi wannan kuɗin to kuma a Zariya kuma zai zauna ba, ƙarshen garin zai bari ya je ya sai dai ya riƙa shigowa Zariya yana nuna mutane yayi rigunan da sarki kawai ya tara. Dan Allah ne ya ce wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fil rizq. Ko kana so ko baka so, wani sai ya fi ka. Kai kuma diya da kare da kanka wannan san matsayin ka bai samu. Allah ya hana mala'iku sha'awa dan ba sa saba masa. Yanzu ka ɗauki Israfil wanda aka ba aikin busa kahon tashin kiyama, tun ranar da Allah ya halice shi ya bashi kahon ya riƙe kahon, ba abin da yake sai riƙe kahon kawai. Jiran umarni yake kawai busa kahon, duk abin da ke duniya ya mutu. Shi kanshi yana busa kahon zai faɗi ya mutu, ba abin da zai motsi sai mulkin Allah. Sannan Allah ya tashe shi ya bashi kahon kuma ya ɗauki kahon ya busa duk abin da ke cikin duniya kaf, daga farkon halitta zuwa yau zuwa tashin kiyama su tashi lokaci guda. Haka za mu tashi. Sannan kuma ya bashi umarni ya busa ƙawa a haɗu a filin mahashar, ranar da inda Allah zai zo da littafin kowa, da ƴan wuta da ƴan aljanna. Allah ka raba mu da ta yi hanyar wuta.
Amin.
To Allah mai girma da ɗaukaka sai ya ɗora mu akan wannan, sai ya ba mala'iku wannan zallan hankali. Ya ce da Allah ya halicci dabbobi sai ba su sha'awa zalla babu hankali, shi sa ba a ɗora ma akuya sallah azhar ba. Yadda za a yi kaza ga wata secondary school ta shanu ko ta dawakai, babu, ba su da hankali. Dokin ya fi ka ƙarfi. Yanzu akwai raƙumi ko doki ko sani za ta shigo, duk yawan a masallacin nan wallahi in suka hankalin sai ya tashi ba za mu iya riƙe su saboda ƙarfi. Amma yaro ɗan shekara 10 sai ya ja raƙuma 1000 ya kaɗa su. Yaro ɗan shekara 10 sai ya kora shanu 1000. Yaro ɗan shekara 10 sai ya kora doki 1000, saboda Allah ya ba mu hankali da su ba a ba su ba. Sai ya ba su riga guda ɗaya, takalmi guda ɗaya. In ana sanyi akwai abin da Allah ke fitarwa a cikin tsarinsa, ba sa jin zafin, ba su jin sanyin. Haka zafi, kai ko ya baka slippers, ya baka sandal, ya baka kobashu, ya baka habtu, ya baka ba abin da bai baka ba. Ya baka rigar sanyi, ya baka rigar sawa da zafi shara-shara, ya baka hula, ya baka duk waɗannan abubuwan, bai ba su wata ni'ima ba. Dan haka sai ya ba su zallan sha'awa babu hankali. Shi yasa dabba idan ta hau wuri za ta ci abinci, ba ta duba ko da za ta mutu a wurin. Inda za ka je ka yadda wani abu a kan titi, Akuya ta hango abin ya burge ta, ba ruwanta da motocin da suka zo ta gabas ta yamma, sai ta zo ta titi. Ka san ko mota ko mahaukaci ya fi hankali ya tsallaka titi. Ka duba ka gani, ka lura da mai tabin hankali, in ya zo titi ya fi kowa kafin ya zo shi ya hankali hagu da dama, sai ya waiga nan ya duba. To amma ita ba a bata wannan hankalin ba. Ya ce da Allah ya tashi halittar ɗan adam mutum kenan, sai ya ba shi hankali, sai ya haɗa mai da sha'awa, da hankali da sha'awa. Ya ce idan mutum ya siffanto ya gane ni'imar da Allah ya mai, sai ya ga mutum yana rayuwa kamar mala'ika. Shi mala'ika yana gudun saba wa Allah. To ko da yayin zunubi yanzu, dama Allah ya ce fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. A zuciyar kowa Allah ya sanya fajirci, ya sanya takawa. Kana iya yin zunubi yanzu, amma sai bawa ya ce Allah ina jin tsoron ka kama ni da wannan. To kuma sai ya tuba, shi kuma Allah sai ya mai gafara. Ka ji ni'imar musulunci ke. Idan hankalin mutum ya fi sha'awarsa yawa, sai ga shi kamar mala'ika. Amma idan sha'awar mutum ta fi hankalinsa yawa, Imamu Qatada ce sai ga mutum da rigarsa da iliminsa, amma rayuwarsa da dabba, da shi da dabba babu bambancin su. Akwai professor da zaka zauna da shi yanzu ku fira minti 10, minti 20, sai ga da shi da akuya da ragon da ka siyo zaka yi da shi, wallahi bambancin su kaɗan ne. Alhaji Zakari, ka tashi ka zo zaka yi mana taliki. Kun san Alhaji Zakari ma malami ne ko? Sheikh Alhaji Zakari ya gudu. Ragon da zaka yanka, akwai mutumin za ku yi fira da shi, shugaba ne, wani gwamna ne, wani minista ne, wani ciyaman ne local government, wani sanata ne, wani dan majalisa ne, wani vice chancellor ne, wani provost ne. Wallahi da shi da ragon da zaka yanka bambancin a hankali kaɗan ne. Da 'yan sanda da suke bin shi da sojoji da suke bin shi ba su da bambanci, domin shi a tsarin shi gaba ɗaya babu lahira. Kuma an kai firar mutuwa ma ba zai iya saurara ka ba. Ka san akwai wanda baya son firar mutuwa. Ko shayi ake fitowa a falans, ka je kai magana ka gani, ka ce kai Alhaji yanzu wata rana fa ba mana, wallahi da falasin ba zai zo ba. Yace kaga wannan ba na son fira da shi wallahi. Da sun zo magana mutuwa nan, to mutuwa wani ne je lahirin ne je ya dawo ya gani, to shi ma in ya tafi ba zai dawo ko. Allah ka samu wani lafiya. To wancan aiki da hankalin shi ake so dan adam yayi ya gane ni'ima. Sa'ad bin Mu'az yana cikin kabilar Aus. Taimakon da Allah ya mai, sai Allah ya cire mai gini. Da manzo Allah sallama ya dawo Madina, lokacin da wato shugaban munafikai Ubay bin Salul dan Salul ya ma manzon Allah tawaye, yake shirya manzon Allah zago ta ƙasa. Shi kuma sai ya imani, shekara shi 7 kaɗai a musulunci. Shekara 7 yayi a musulunci. Da musulunci sa da rasu shekara 7. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzon Allah, lamarin ka ya fi ƙarfi na. Na kuma yi da abin da ka zo da shi, kuma na karɓi addinin musulunci, kuma Allah shi ke kallon zuciyata. Ya ce Allah ya min ni'ima da abubuwa guda uku, ya bani ƙarfi akan abubuwa uku tun da na shiga musulunci. Ya ce abu na farko, tun da na karɓi musulunci, duk lokacin ta da sallah ko ta nafila ko ta farilla, na ce Allahu Akbar, ina yin kabar harama. Ya ce na manta wanda nake jin haushi duk duniya, a bani abin da ke kallo sai Allah. Ka ji wata kyauta da Allah ya bashi. Kaga mutum ya sallah ya koma waje yana zagin jama'a, a duba sallar nan ba. Akwai masu ma mutane hisabi da yawa. Kaga mutum ya yi sallah ya koma yana neman mata aure, kuma a zo a zauna ya dace ai shugabannin mu azzalimai ne, malamai sun lalace. Yanzu kaga malam Atiku, wallahi da za kaga malam Atiku ne ko shekarar shekaru na limanci a masallacin nan. Yanzu da gwamna ko shugaban kasa zai kawo mai wata mota lafiyayya, sai da Nura suwan kota a zuba mata mai, ku kawo ta nan a ce malam Atiku na shiga cikin waɗanda yake ma iyayen sallar gawa da matansu. Ce kai, ka san malaman sun lalace, kaga mota da malam shi so yake gaishe a makara. Ka gane ko? Tunda limanin so yake gaishe a makara. Malam haka ake ko ba haka ba? Shi baya bakin ciki da dan ƙwallo, zai nuna maka mota da Ronaldo ya siya ko Messi. Babban yaya ya ka san Messi ko? A tsakani da Allah, ba ka ji labarin? Wallahi wani yaro ne na shekara 30 da motsi. Albashin da ake bashi a sati ɗaya ko a wata ɗaya fi albashin shugaban ƙasar Amurka su duka na shekara guda. Kwallo yake buga Messi, Allah ya raba mu da Messi. Kaji matasa ko sun hau dariya. Wani yaro an yi hatsarin mota a hanyar samun nan, ana ba shi kalmar shahada zai mutu, wallahi Messi yake kira kawai, ga Messi nan, ga Messi. Kaga shi ƙwallon ta mai mugun kamu.
Ko ba ga yadda ake wannan masifa ba a yau? To Allah subhanahu wata'ala sai ya dora mu akan wannan layin, yace shi da ya tada sallah sai ya manta komai. Kaga wannan ita ce da Allah ya ce alladheena fi salatihim khashi'un. Sun fas Ali dan Abi Talib, ka san dai ƙarshe ne a gaban manzon Allah sallama, an kana ta aka ce Ali dan Abi Talib sai kai shiru kawai. Dan ko da manzon Allah sallama ya wafati ya rasu, kana jin magana Abubakar ya tara jama'a yana lallashin su, kana jin Umar ya zara takobi yana cewa in manzon Allah ya rasu, wanda ya ce manzon Allah ya mutu zai kashe shi, saboda sanin girman manzon Allah. Shi gani yake manzon Allah ya fi ƙarfin mutuwa kawai, saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ina Ali? Ali ke wajen gawa, saboda kusanci da matsayi da daraja irin ta Ali. Amma Ali ya ce na gaida manzon Allah ya koyar mu da sallah, ya ce na gaida Abubakar ke tsantsani a cikin sallah, ya ce in kaga sallah Abubakar kai da gani ka san ana yin sallah ne dan Allah kawai. Amma wani shi saboda san Ali ne yake zagin Abubakar. Ya ce abu na biyu da Allah ya bani shine duk lokacin da an yi mutuwa an ɗauko gawa, ya ce sai in ji hankali na zuciyata kamar za ta buga, ina jin tsoron mutuwa ba dan abu guda ɗaya ba, sai saboda firgicin da take bani in na ji ana shaidar mutum ana cewa ai wani mutumin kirki, wani mutumin arziki ne. Ya ce wallahi so nake nema idan na mutu jama'a su rinka cewa ni mutumin arziki. Ya ce idan na ji ana cewa kai yanzu wani ne ya mutu, ka san duk duniya tunda ake mutuwa mutuwa biyu ake a duniya, ko dai ka mutu ka huta ko ka mutu a huta. Allah ka sa mu mutu mu huta. Akwai wanda in ya mutu wallahi duk Zaria, duk layin nan da ake yankin nan tun daga farkon layin nan, ka san dai samu ka samu layi mai tsawo irin layin ba kowane layi ke da tsawo irin sa. Tun daga kwanatan ba sai ka hada da hanyar fiza da ka taba a ce layin wajen tun daga mil 1 da kwata, 10 da kwata ce ko 1 da kwata ce, to har sai ka sauka. To akwai wanda in ya mutu ta yaran ka tambaye za su ce wallahi mutumin kirki ne ya mutu. Akwai wanda yana mutuwa za ka ce kai alhamdulillah, dama duk fitinan da kaga ana yi a masallacin dandali wallahi shi ke haka. Allah ka saba mu a cikin su. Allah ka saba mu a cikin su. Ko dai ka mutu ka huta ko kuma ka mutu a huta. Yace to wannan yana hana ni bacci, ya hana ni sukuni. Yace Allah ya min ni'ima da wannan. Mai tuna mutuwa kullum yana cikin tunani ne mai kyau, yana kauce masa abu. Yace abu na uku da Allah ya min ni'ima da shi da ƙarfi a musulunci shine ban taba wasa da saƙon Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Indai aka ce manzon Allah ne ya ce ayi wani abu, ya ce ni ban taba ganin wahalarsa ba, ban taba ganin wahalar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ba. Yan uwana, Allah ka samu gane. Don haka ina jan hankalinmu mu yi kallo kallo mai kyau a cikin wannan lamarin. Kyakkyawar ɗabi'a da ita ake samun daraja a duniya, kyakkyawar ɗabi'a da ita Allah ke ɗaga darajar mutum. Kada ka zanto mai munan ɗabi'a har matarka in za ta ba da misalin ka in ka gita ta ce to wannan labarin da ka bayar kar ka bari mijina bai shi, wallahi ta gaya makarinta ko ɗanta, za ta ce ai makareci ne ko marubuci ne. Allah ka raba mu da wannan. Akwai hadisin Ibn Hibban, ingantaccen hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai Imam Baihaqi ma ya dawo tashi riwaya. Manzo Allah sama ke cewa inna Allaha yubghidu kulla ja'zirin jawaz, sakhabun bil aswaq, jifatun bil layli, himarun bin nahari, arifun bi amri dunya, jahilun bi amri akhirah. Allah ka tsare mu.
Amin.
Yace Allah yana kin mutane masu wannan ɗabi'a guda biyar. Allah ka saba mu a cikin su.
Amin.
Allah baya son mai wannan halin, mai wannan ɗabi'a. Yace kullu ja'azari, Allah baya son kullu ja'azari. Malaman hadisi suka ce mutakabbiran jafi anil mawa'is, mutakabbiran jafi anil mawa'is, mutumin da ba a mai nasiha, ba a mai gyara, shi Mr. I know all ne, mai girman kai, wanda duk yadda za ku mu'amala da shi malam, in ka zauna tsakanin azahar da al'asar da shi, wallahi sai ka ɗaura hannu a kakace me yasa ne shiga harkar wannan. Allah baya son mutum mai kakkason mu'amala. Akwai mutumin da bai da kunya, bai da yankara,